Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Su'al, tambaya. An ayi shay'in yajibu alaihi hibzu basarihi, kamar da me ya wajaba a kan shi ya kiyaye ganinsa, gani na ido? Jawab, amsa. Wa yajibu alaihi hibzu basarihi, ya zama dole a kansa ya kiyaye ganin ido, anin nazar ilal harami, da kallon da yake yi zuwa haram. Duk kallon da za ka yi, aka kalli abin haramun ne, ko wata ce ta zo ta yi shiga banza, ko kuma a ce nan layin matan banza ne suke wucewa da shiga banza, to ya kamata ka ƙaurace wa layin. A in shagon a layin ka yake, sai ka rinka kallon ƙasa ko ka shiga daga cikin shago. Shine za ka ga hadisin da yake cewa na maza Allah, nazruhu ilal ardi aksara min nazruhu ila sama'i. Mafi aksari maza Allah idan yana tafiya kan shi na ƙasa ne, baya kallon sama da yawa, sai dai in zai kalla. Sannan kuma a hadisin aka ce maza Allah bai kallon abin da bai da amfani. Kuma sannan maza Allah idan ya kalla abu, yana kallon ma'anar abin ne, ba yana kallon shi dan aibin abin ba. To shine duk kallon da ya kasance zai zama aibin wani zaka gani a cikin wannan abu, ka bar shi kawai. Shari'a ta hana wannan abu.
Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.